الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. وأما التيمم فأن يضرب يديه على تراب طاهر له غبار يعلق باليد ناويا لاستباحة صلاة مفروضة. To, za mu tashi kan karatun taimama. Na dai faɗa tun a baya, bayanin sallah mun yi a gurguje gwargwadon abin da larura ta hukunta shi, amma bayanan malaman namu, Allah ya musu sakayya, sun zuba ƙwarai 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 gurin rairayi mazhabin da fito da adilla wanda suka gini mazhabin a kansu. To ita ko taimama, kamar da shi wani ƙadar yake faɗa, fa an yadriba ya daihi ala turabin ɗahiri, shine biya daihi ne nan jama'a a getta, an yadriba biya daihi a bani abin ya buga hannayensa bisa turɓaya wadda take tsatsarka, lahu gubarun, wadda take da ƙura, ma'ana ƙasa sosai mai abin nan a tare da ita ƙura. Nawiyar listibati salatin mafruḍa, yana mai niyyar halatta sallah a bar farlantawa. Idan sallah farilla ɗin zai yi, ya faɗi ta neman babu aula, amma ba lallai sai farilla ba, har nafila ma. Musammiyan yana bin cewa bismillah darbatan wahidatan, bugu guda. To in mun kula, ya ƙazaju bayna asabi'ihi ko ya ƙaraju, ya haɗe tsakanin yatsunsa, ko musan waje hausu, ya shafi fuskarsa bibaɗin asabi ya daihi, ya shafi fuskarsa da cikin tafin hannunsa biyu, wa zari kafaihi, ya shafi bayan tafukan hannunsa, da baɗin rahataihi, da ainihin cikin wato tafin nasa biyu. Haɗa haka, bayan ya buga, ya shafi fuskarsa da dukan tafi biyu, ya shafi kaffu zuwa kuɗi kenan, kaffu wuyan hannu ya shafa haka. To sun ce dawowa ta ciki ba dole ba ne, wannan shi ne dole, dawowa haka ba dole ba ne. Wato maskul mamsuhi bihi kenan, mamsuhu bihi tafin, wato abin nan zahir kafi kuma bayan. To a malikiya baya daga sharaɗi ya zama lahu gubaru, amma a hambaliya wajibi ne, ba za a yi shafa da ƙasa ko kuwa sa'id fuskar ƙasa wadda ba gubar tare da ita ba, kamar da bayani zai zo nan gaba kaɗan. Don na ganin mu tsaya kan taimamar, mu bi bayanin ta filla-filla, ko in ce gwargwado. Filla-filla mai wuya ne, amma zan mu bi gwargwado. Wato a lugance idan aka ce a tayammum, na nasa alƙasdu ne, shi kuma ya fi yawa a alƙur'ani. Me ma'anar tayammum istilahan abu ɗaya yanzu akwai a aya ta 67 a Baƙara, Allah na cewa la tayammumul khabisa minhu tunfiqun. Wannan tayammum ne lugatan. A cikin Ma'ida aya ta 2 ina cewa wala amin albaytal harama, shi ma ma'anar qasdu ne lugatan. Daga maganganun mawaƙan Larabawa, don dama su ne diwanin Larabci, kamar da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, in wani abu alƙur'ani ya shiga muku duhu, faltamisuhu fi shi'ri fa innahu diwanul arabi, ku neme shi a waƙa, domin ita waƙa ita ce kundin Laraba. To daga cikin diwanin arabi din yake cewa, Imrul Qais yake faɗa, hamilu liwa'i shu'ara tanawwartuwa min azari ata ko azari atin Wa ahliha yusriba adna dariha nazarun ali. Yammamtu a wata nuska, a wata kuma nawwartu, tanawwartuha. Da faɗinsa tayammamatil ma allazi duna barijin yamilu alaiha dhillu irmabuha dani, shi ma yana ba da ma'anar waccan a tayammum na ayar la tayammumul khabisa. Ibn Lidiya yana cewa fa in taku khayli qad usiba samimuha fa amdan ala ayni tayammamtu malika. A islahi kuwa in aka ce at-tayammum shine isti'malu as-sa'id at-tayyib li ibahati ma kana hadasu mani minhu inda adamil ma'i, shine at-tayammum, aiwatar da fuskar ƙasa ba tarɓaya ba, fuskar ƙasa. Wannan shine ta'arifin malikiya, domin halatta abin da hadasi ya hana yayin rasa ruwa. An ce halatta abin da hadasi ya ba tare da ayyana ba don a gani, saboda hadasi yana hana yin wato ibada ta farilla kamar sallah, hadasi yana hana karatun alƙur'ani da taɓa shi, hadasi yana hana nafila. To in an ce ma kana alhadasu mani'an minhu, to duk sun shiga, shine bi wajhin a'am. Wannan kuma mu a gunmu ne haka, ko san su a gunsu waɗancan nan ka hadasi baya hana su su daƙumi ƙur'ani, suna ba da fatawa da halaccin taɓa alƙur'ani. Wannan kenan. Sai wato shi a taimu istilahan a sigar da aka yi ta'arifin ta yanzu, malaman wannan al'umma baki ɗayansu sun gamu sun yi ijma'i kan cewa taimama hususiya ce ta al'ummar annabi su kaɗai. Babu wata al'umma wadda aka halatta mata taimama suka yi taimama sai mu. Lamma da Allahu da'ina ko hadina da da'atihi bi ashrafir rusuli kunna akramal umami. To wannan ita ce ta biyo mu, ya ka taimama ba a taɓa yin ta ba kafin mu, kuma daga mu an gama ta. Wato adadin musu alƙiyama. Bukhari ya rawaito a kitabu tayammum, Muslim a masajid, daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce wa itu khamsan lam yudahunna nabiyyun qabli, an ban abu biyar ba annabin da aka ba wa kafin ni. Na farko, nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, an karfafe ni ko an taimake ni da firgici tazarar tafiyar wato wata guda. Wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura, kuma an sanya ƙasa gare ni masallaci, ko ina masallaci, wa tahura kuma ruwan tsarki ce gare ni. Ba a yi wani daban da annabi. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, inda duk ɗaya a cikin al'umma ta sallah ta same shi, da izini na in ji annabi ya sallah, ba sai a masallaci ba, sai dai a wasu lokuta da aka ware, kamar lokacin halartar jam'i, la salata li jaril masjid illa fil masjid, saboda girmama jam'i. Kuma sallar mutum a masallacinsa tana fifitar sallarsa a gida da daraja 27 zuwa 70 zuwa 700 zuwa sama. Amin. To kai wannan dan ƙungiya ai ka tare malaman ba. An fuskanta ku? Wa uhillat liyal ganaim, ya ce an halatta mun al-ghanaim, a wata riwayar al-maganim, al-maganim ko ganaim, wa lam tuhalla li ahadin qabli, ba ta halatta wani babban da ni. Wa utu shafa'a, an ba ni ceto, an ba ni ceto inji manzo Allah. Wa kana an-nabiyyu ba'athu ila qaumi khassatan, kowane annabi ana aikansa ne zuwa ga al'ummarsa a keɓe. Wa ursiltu ila nasi ammatan, an aike ni ne ko ga dukkan jama'a baki ɗaya. Risalar sa maganiya ce. A riwayar Abu Hurairah ya ƙara jawami'ul kalim, ya ƙara khitamatun nubuwa, wato mun samu biyu sun zan bakwai. A riwayar Huzaifa ya ƙara ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, sun zama wato takwas. A Ɗaya riwayar ursiltu ila khalqi kafatan badalin ila nasi. To ila khalqi shine mafi dacewa. Risalatu ila khalqi bi kafatan la ila nasi, har mala'iku, har itatuwan nan, tsuntsaye da dabbobin jeji, annabi duka an aiko shi gare su. Risala ta takarimi zuwa gare mu sakalaini, risala ta takalifi. To an samu hasa'isu tara abu ɗaya. Duk wannan annabi kaɗai ne ya same su. To ko da dai ba maudu'in ba ne, amma tun da karatu ya biyo hadisin taimama ne, zan tsamo magana ɗaya in ɗan mata ɗauraya, shi ne shafa'a. Shafa'a jama'a ta ma'aiki alayhi salam, malamai sun ƙididdige ta daga hadisai daban-daban, sun samu ta kai nau'i 12, nau'i nau'i na shafa'a. To kuma dukkan nau'o'in nan da ba yanzu tunda ba maudu'in mu ba ne, la tanalu man mata wa huwa mushrikun, a'adana Allah wa afana. Babu wanda yake da rabo cikin ta sai muwahhidi wanda ya mutu kan tauhidi. Mushriki bai da rabo cikin ta. To abin da yasa na kawo wannan magana, saboda hatta a tambayoyin da aka rubuta mu a wannan sati ko satin jiya, da kamar da za a karanta wata ɗin, ko kuma ba mamaki ya zama na ba da amsar na gama da ita, an karatu sai ku zare ta kawai. An rubuto min sai in fassara wasu ayoyi guda uku. Duk da ina son in ja hankalin jama'a, ba fa makaranta ce ta jace ni albarka ba, wannan makaranta ce muke son mu zauna don mu karu da abin da zai amfani mu. Don Allah, duk abin da Allah ba zai tambaye mu ba, dinga nisa tashi da wannan ayoyi da kamar da aka rubuto su a nan za a karanta su in an zo karanta tambayoyi. Duk da mai rubuta ayar bai bayani ga manufarsa ba, amma ni akwai abin da na fahimta. Maganar Abu Ɗalib ce, har yanzu ba abin ta ba ne ake ta dawo da ita, saboda da ayoyin masu magana ne a bisa ra'ayin wasu mufassirai kan Abu Ɗalib, wanda mutuntuni mun daɗe da kururu ta cewa ba ma tare da duk wani mai tafsiri da ya fassara ayoyin da Abu Ɗalib, ba don kishin Abu Ɗalib ba, don kishin manzon Allah. Kuma ma abu ya wuce kishin manzon Allah, kishin Allah kansa. Inda zai samu kasakasai guda takwas da na yi akan Abu Ɗalib, zai ji bayanin da ne kan ayoyin nan. Kuma ina gaya masa, duk malaman da suke fassara ayoyin nan kan Abu Ɗalib, duk da suna da yancin su fassara haka, amma akwai tambayoyi da na bayar da ba za su iya amsa su ba. Duk malaman Kano gaba ɗayan su ba za su amsa su ba. A hana mutum ya ra'ayin da Abu Ɗalib ake ba, amma ba zai iya amsa tambayoyin ba. Sai dai tafi tun da wani ya fassara, wani ya fassara, ya duba littafi kaza an faɗa, littafi kaza an faɗa, ya faɗa, amma ba zai amsa ba. Misali, yanzu mu ɗau wannan hadisi na shafa'a, an ban ceto, ceto nau'i 12 ne. Ba matsalar nake ba, da zan kawo su gaba ɗaya kowace da riwayar da ya zo. Nau'in na 12 ba an gama faɗar su duka, aka kawo hadisi da manzon Allah ya ce la ilaha insha Allah min ummati man mata la yushriku billahi shay'an. Nau'in 12 nan kowanne daga al'umma tana da rabo a irin nasa, kasan har annabawa da irin ceton da zai musu. Yace amma gaba ɗayan 12 nan ba su samun wanda ya mutu akan shirka. Ya kore mutlaqan da riwaya sahiha. Kuma sai gashi a cikin Sahih Bukhari, wanda an rawaito magana Abu Talib ta cewa dan wuta ne a cikin Sahih Bukhari. Kuma Imam Bukhari din rahimahullah ya rawaito cewa annabi ya ce ceto na zai samu Abu Talib daga rubutun wuta zuwa fankon fayo. Ba a samu karo ba jama'a. Hadisi sahihi ya ce in dai ka mutu a shirka ba kai ba ceto, nau'in 12 duka. Kuma hadisi sahihi ya zo ce Abu Talib zai samu ceto. Ya za a kawo ayar da ta kururuta da faɗan shirka ƙarara ga ta a nan za a karanta a tambayar da aka rubuta. Allah ya magana kan mushrikai, tsantsan mushrikai, kuma a ce da Abu Talib yake. To ai zai zama da tufka da warwara kenan shari'ar ta mu. Gashi Allah ya faɗi shirka, ma'aiki yayi bayanin ceto, ya ce ba zai samu mushriki ba, ya kuma nasanta cetonsa zai samu Abu Talib. Aka ce Abu Talib mushriki ne, waccan aya ta tashi daga aiki, bitali kuma sun yi karo da hadisi. Wannan mun bi abin ta abin nan kurkusa, ban bi ba mu nutsa ba, mu bi ta kan asani da ta kan hatta kuma in ku kamar waccan wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yulikuna illa anfusahum ma yash'urun. Na kawo ta, na ce a hankalce ga tambaya. Kun tuna? Mu ɗauka da Abu Ɗalib ake inda wasu malaman tafsiri suka ce yanhauna anhu, suna hana a taɓa shi.
Wayan auna anhu, kuma suna nisa da shi, sun ki su ba da gaskiya. Wa in yulikuna illa anfusahum, ba kowa suke halaka ba illa kansu. Wa ma yash'uruna, su ne ba su sani ba. To muka ɗauki aya kan wannan, ai musulunci ya rubuce. In muka ɗauki ta bisa wannan fassara da mafi yawan malaman tafsiri ya suka fassara. Alkamalu lillahi, Allah kaɗai shine cikakke, kuma Allah yakan gaji da duniya don ya nuna isarsa, ya kuma nuna cikarsa. Kace yan auna, suna hanawa, suna nisa. Hana a cutar da annabi menene? Ba wajibi ba ne na addini? Kariya ga ma'aiki ba wajibi bace? Sai aya ta zo ta kuɗin goro, ta ce da hana a cutar da shi da nisatarsa hukuncin su ɗaya, tunda ba a rabe ba. Yanhauna anhu, suna hana a cutar da shi, yan'auna anhu, suna nisa da shi. Kuma aka zo aka kuɗin goro aka ce yuhlikuna, wannan abu halaka kansu suke, ba a ware ba wata isharar ta ware. A ce hana waccan a cutar da shi aiki ne mai kyau, nisatar sannan shine halaka kai. Duk tafasiru ba wannan tamyizin. To mu ɗauka kan wannan kwaɗaɗin, yanhauna da yan'auna ihlakun nafsi ne, an fa hana ka taimaki manzon Allah kenan. In kuma ka taimaki annabi, aya za ta hau kanka. Dan haka dole mai daba da Abu Talib ake ba. Yanhauna anil imani bihi asalan kenan, yan'auna kuma hum anfusuhum anil imani din, shikenan aya ta fita. In ka tafi kan haka shikenan, alqur'ani ya kuɓuta, hadisi ya kuɓuta, musulunci ya kuɓuta, kai ma ka kuɓuta. In ka saba wannan baka da mafita. Abin da yasa ku gafarce ni ne jama'i, dan kun san mutane kunnan da yake ji da yawa bakin ne ɗaya mai maganar ba za a ce ai yau ya ce ma duk malaman gari. Ba a kan yin wata fahimta ce da ni na gane ta ba, kan abu ne wanda su malaman in dai za su yi adalci, duk wanda aka je da ita, abin da na faɗan nan na san shi zai ci. Magana ce ta gaskiya, saboda su masu rubuta wannan irin tambayoyin sai su je a kai wancan malami a ji fassararsa, a kai wancan malami. Ai qur'ani bai taba zama tomo ga wani mahaluki ba, balle fassara shi. Hujja ita ce addini. In duk Kano ta haɗu gu ɗaya ka fita hujja, ka kai ta. An fuskance ni? Wai malam wane ya fassara ta kaza, malam wane ya fassara ta kaza, wannan ba shine addini ba. Idan aka samu matsala, malam wane da malam wane ba su warware ba, ya za a dole a nemi maganinta. To inda maganin rubutu ko ka yi ƙasar ko ka zo ni ka kare ni gaba da gaba. An fahimci wannan? To da haka maganar ta zo a nan, shi yasa ba na son irin waɗannan matsaloli masu faɗi mu dinga shigo da su su cinye lokutan mu. Mu ko yanzu muna bayani ne kan taimama. Na biyu, nukuda ta biyu daga waɗancan hadisai na khususiya guda tara wadda nake son ita ma mu mata ɗauraya. Umumur risala, gamewar risala manzo Allah li khalqi kafatan. An zami wani malami mai fassara ne, shi ma mufassir ne daga cikin mufassirun, ya fassara, wato ya haɗa irin wannan irin haɗin gwarmai da ake faɗa, ya istintajin ba annabi ba ne kaɗai aka aiko kafatan ila khalqi, kuma musulmi ne malamin nan. Yace dalilin sai jero wasu ayoyi da suka magana kan annabi Nuhu da ruwan tufana. Allah ya bada labari ya halaka duniya gaba ɗaya, ya share ta, an waye gari ba wanda ya tsira sai annabi Nuhu da mabiyansa. Shi kuma an aiko su zuwa gare su dukansu. Da haka shi ma ya amsa wato aiki zuwa ga umumul khalqi na lokacinsa. To wannan magana tana buƙatar a sami dan idan za ka ga abin kamar ba zai ba, amma in aka bakka da shi sai ya nemi ya juye ma tunani ma, saboda ayoyi ne ya dinga gyara su yana jera su sai da suka ba da wannan ma'anar da yake so. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa munafikan al'umma ta masana masu nifaqa harshe. Su kuma a yanzu irin waɗannan al'umma ta yanzu sun fi ruɗuwa da irin waɗannan masu nifaqa harshe ɗin. To Allah ka iya mana. Wannan za mu yi baɗili ne, za mu samu lokaci mai raddinsa. Har yau daga abubuwan da ya kamata a hadisin mu kula da su kan mu wuce, akwai fa'ida muhimmiya, gamewar hukunci tare da keɓantar lafazi. Duka lafazin cewa ke ju'ilat liya, uditu, an ban ko an sanya min, tare da cewa har da mu a cikin falalar, ba shi kaɗai ke taimamar ba, mu ma mu ne. Kuma amma annabi yana cewa shi aka wa, shi aka wa.
To a nan muke son mu ganar da wanda suka kasa su gane waye annabi, ya wakilcin annabi yake cikin al'ummarsa. Zai gafir laka Allah ma taqaddama min dhanbika, ko kaɗan ba shine mai zunubin ba, namu ne. Ai kun ga gashi nan mu aka ba wa abin tare gaba ɗaya, na shi aka ba, saboda shi na ɗaukan shi ne mu mu ne shi. Kuma haka Allah ya masa tambari, an buga masa tamfi kan wannan, saboda in ba da haka ba za mu kai ba. Da haka ma Ubangiji dan ya kwantar mai da hankali. Farta Imam Maliku radiyallahu anhu wato daga uwar mu'minai Ummul mu'minin Aisha. Bukhari ya rawaito a kitabu tayammum, Muslim a kitabul haidi, duka daga uwar mu'minai. Abu Dawuda a babun fin nisa'i yaghzuna, Tirmidhi a kitabu sayr, Baihaqi daga Anas. Lafazin na Aisha ke cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta idza kana aw kunna bi dhatil jayshi in qata'a iqdul li. Tace mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai da muka je gun da ake cewa da shi zatul jayshi, sai rataye na ya tsinki, ma'ana sarka. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala iltimasihi, manzon Allah ya tsaya ana ta neman wannan abu. Wa qama nasu ma'ahu, mutane suka tsaya tare da shi. Walaisu ala ma'in, gunda suke ba gune mai ruwa ba, walaysa ma'ahum ma'un, kuma tare da su din ma ba ruwa. Fa atan nasu ila Abi Bakar as-Siddiq fa qalu, mutane suka je sayyidina Abubakar suka ce amma tara ma sana'at Aishatu, baga abin da yarka Aisha ta yi ba. Fa ja Abubakar wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wadi'un ra'sahu ala fakhizi. Tace sayyidina Abubakar ya zo ya sami Annabi alaihi salamu ya ta da kai da cinyata. Kad nama yi bacci. Fa atabani Abubakar, sayyidina Abubakar ya aibata ni, ma'ana babanta fa, dan ban da shi wa zai aibata uwar mu'mini, ma'ana ya faɗa mata maganganu. Wa qala ma sha Allahu an yaqula, fa anzalallahu ayatat tayammumi, sai Allah ya saukar da ayat tayammum. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu la. To wannan aya sai ta sauka. Usaid ibn Hudayr ya ce ma hiya bi awwal barakatikum ya ala Abi Bakar, wannan ba ita ce farkon albarkarku a al'umma ba ya mutan gidan Abubakar. Ala ta ce fa ba'asna al-ba'ira, muka tashi raƙumi allazi kuntu alaihi, wanda nake kai, fa wajadna al-iqda tahtahu, sai muka samu wannan sarƙa ƙarƙashin wannan raƙumi. To wannan hadisi shine asalin tarihin taimama. Wannan waƙiya ita ce sababin saukar rukhsar yin taimama da wannan al'umma. Duk wanda ya ɗora hannu ya bugi ƙasa ya taimama, na Aisha tana da rabu a ciki. Da a cikin albarkar wannan sarƙa tata da ta faɗi, wannan abu ya faru, akai kaza akai kaza, wannan ruksa ta same mu. To daga ciki akwai fiqhu na khurujun nisa'i ila mashahidil khair, fitan mata zuwa ga tarukan alheri. Da na Aisha aka fita wannan aiki har wannan waƙi'a ta faru. Wannan yana nuna muddin za a samu tsari da tsaro, to ya halatta mata su fita mashahidin alkhairi. Duk mashahidin alkhairi ya halatta mata su fita kamar maza. Na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan suna da yawa amma zan taƙaita kan wannan ta biyun, maganar gaibin annabi. Da ban yi niyyar kawo ta ba saboda matsala ce kamar zan ce na gama ta tuni, tunda tuntuni muka mai da mashi ranga ba a makoshin magauta, kuma ya kafi suka kuma kasa zarewa, kuma har yau mun rasa wanda zai buga ƙirji a cike ce gani, sai dai zagaye da saƙon nesa da haushi irin na karnuka. Amma wanda ya kansa ya ce gani, zo yadda na ce zo, shi ma ya ce gani, ya fito na fito mu yi, ba a samu ba.
Abin da yasa yanzu na dawo da ita, yau da safe na sami mutanen daga unguwan nan ta ɗan dago zuwa Shinkafi suna ta mun didima, wasu ma da waya, wasu kuma da ƙafa suka zo. Cewa jiya ne ko shekaran jiya? Jiya ne ko? To an yi majalisi wa unguwarsu a kwantan baya da dama har kullum haka suke. An ce musu fito a gidigad a hutar da jama'a, sai dai su take wai suna rarragi wai eh. To ai wannan duk dama abin ya saba da yi. To nake cewa sun je suka yi maganganu a gun su ba su yadda annabi ya san gaibu ba. Ai ma zancen banza ne ma a ce annabi ya san gaibu. Wani baubawa a cikinsu wannan ni ba miskini abin tausayi irin mutumin da dai yanzu na rantse da Allah fallan nan in bashi in ce karanta sai dai a harbe shi akai ko da wasali kuma. Ko kuma shine murshidi zai gyara Imam Maliku da Suyudi da Ibn Hajar abin da suka ittifaki kai. Baubawa gwaron gwatsaran da ba zai iya tasa baki ya ja shi ba. Musiba ta samu addini. Shi ne Muhammad Bello yake faɗa. Tasaddar littadrisu kullu muhawwisin jahulin li yusma bil baqil mudarris. To wannan hadisi dama shi yake faɗa duk inda ya je. To jiyan ma sun ce da shi yayi sukuwa. Sukuwar da ba zamiya sai a wuta. Wai faɗi yake idan ta ce annabi ta san gaibu, to ga Aisha abin wayanta ta baji inda annabi ya sani ya nuna inda yake mana ɗauko. To wannan abu jama'a abin takaici ne ba abin takaici ba, a tara hankali. Abin takaicin dai kauri kamar Kano garin ilimi a jarrabe shi da waɗannan hauranni su zo su yayyaɓe shi su ta wannan irin shigantaku jahilai, tatattun jahilai su zo su ta wannan bidiri a gari kamar irin na Kano. Ai lallai yanzu mun tabbata cewa ba malamai ne kawai suka mutu aka binne su ba, har ilimin shi ma an binne shi. Mutumin da baki bai isa ya ja ba a gaban malaman da suka isa, yau kuma shine murshidi. Wa yaqumu fihim man yusamma muslihan bainal ashirati wa huwa ainul mufsidi. Ba na son tsawaita tun da su sun kawo mun gaya suna ta roƙon duk Allah aji, duk Allah aji, kuma Allah da zani din. Amma abin da nake cewa kasancewar a ɗan da gwani, to ɗan mai shinkafa ɗan da gwani abu ɗan Allah ku dinga min afuwa jama'a. Ana ji? A nan suka je kwanakin baya wai an taɓa mai martaba gwamna, mai martaba mai girma gwamna ake cewa wai an taɓa mai girma. A nan aka je aka shehunan ɗariƙa suka girka faragar raddi, wai an taɓa musu gwamna. To yau gashi an je an taɓa Muhammadu Rasulullahi. Ko za su je su kafa wannan karagar irin wanda suka kafa ta kare gafarta malam don su kare mutuncin annabi da yau. Idan aka ɗauka maganar al'imam Muhammad bin Abu Hanifa cewa lallai sai a tafiya ko a rashin lafiya sannan za a taimama, mai lafiya mazaunin gida ba zai taimama ba, ya ce to an ma rushe hikimar taimama gaba ɗaya. Ai a cikin aya ko a ƙarshe Allah yana cewa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah ba yana nufin ya takura muku ba ne. Ah, to mara lafiya ma aka ce in bai samu ruwa bai bugi ƙasa ya sallah saboda muhimmancin ta. Matafi da yake shi ma shigen mara lafiyan ne, annabi ya ce tafiya yanki ce ta azaba. Shi ma an ce ba ɗauke masa sallah ba, ya bugi ƙasa ya yi sallah. Ya mazauni mai lafiya kuma a ce shi ba zai sallah ba, tare da cewa ya fi su rangwamen uzuri, su ma da suka fi shi nauyin uzuri ba a ɗauke musu ba, ya kuma shi da ya fi su tsananin uzuri. Da fatan jama'a an gane wannan. Sai haka Imam Malik ya ce ai ko kaɗan wannan wato hikima ta ainihin wato taimama ba ta keɓantar tafiya ko rashin lafiya, ta ma fi ƙarfi kan mai lafiya, ta ma fi ƙarfi kan mai lafiyar a hankalci. Mara lafiya ma an ce ba a ɗauke.
Matafiyan ce ba a ɗauke masa ba, min babu aula mara lafiya idan ba a ɗauke masa ba. Saɓanin yadda shi al-Imam Abu Hanifa ya fahimta cewa mara lafiya an ɗauke masa sallah yayin da ya rasa ruwa, ba sallah kansa, duk da hukuncin zai zo a gaba nan. Amma me wato abubuwan na san ce mai lafiya ko mai lafiya an ɗauke masa, shi kuma mara lafiya ba ɗauke masa. Suka ce to ina hikimar ma yuridullahu la yaj'al alaikum min haraj da ya faɗa, ta zama babu ita. Amin ya rabbal alamin. Wannan shine. Sannan kuma wato suka sake kafa hujja da hadisin Abu Dawuda, Daru Qudni, Baihaqi, wanda Ibn al-Qattan ya sahaha wannan hadisi na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce as-sa'idu wudu'ul muslim wa illam yajid ma 10 sinina. As-sa'idu fuskar ƙasa, wudu'ul muslim ruwan alwala ce ta musulmi, ko da musulmin nan bai samu ruwa ba shekara 10. Fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyamassahu basharatahu. In ya samu ruwa to ya ji tsoron Allah, ya shafa fatarsa da shi, ma'ana ya alwala, kada ya ci gaba da amfani da rusa bayan ga ruwan ya samu. Suka ce to wannan hadisi mun kalla annabi cewa yi wudu'ul muslim, as-sa'idu tahir wudu'ul muslim, bai ce wudu'ul musafiri ba, bai ce wudu'ul marid ba. Manzo Allah sai ce wudu'ul muslim, fuskar ƙasa ruwan alwala ce ta musulmi. Ashe an game da matafiyi da mazaunin gida da mai lafiya da mara lafiya duk sun shiga, lafazi bai keɓance ba. Wannan shine lafazin Bazzaru wanda suka rawaito hadisin da alfazu mabambanta. Har yau akwai riwayar duka huffazu guda shida har ma da wasunsu wadda ta gabata a baya, waju ila tiliyal ardu masjidan wa tahura, an mai da ƙasa masallaci gaba ɗaya gare ni, an mai da kuma turɓayar ta zama ruwan alwalata. Wannan shi ma umumi ne, annabi bai keɓance ya ce marasa lafiya ba. Limaman nan guda uku, wato na nufin banda Abu Hanifa, suka tafi kan cewa rasa ruwa a haƙiƙa ko rasa shi a hukuncin haƙiƙa ba a haƙiƙar ba, a ma'anar haƙiƙa, suna halatta a yi taimama. Banda Abu Hanifa shi ba kan wannan ra'ayi. Sawa'un mutum a zaune ki a gida, sawa'un matafiyi ne, kamar yadda suka misalta ga ruwan amma ba zai isa a yi taimama a alwalar da shi ba, ko kuwa a ya isa a yi amma an amfani da shi zai jawo a cutu saboda wata rashin lafiya, ko kuwa fawata manfa'ati, in an yi alwalar za a rasa wanda za a sha, ko wata buƙata wadda take ta dole, au ziyadata maradi, ko ku a'a in an yi amfani da shi cutar za ta ƙaru, ba tsoron faruwar ta ake ba, amma za ta ƙaru, au ta'akkura bur'in, ko kuwa amfani da ruwan zai jawo ciwon ya daɗe bai warke ba. Waɗannan duka dalilai ne, kowace sai da suka fitar da hujjarta daga hadisi da suke tabbata cewa za a yi taimama a ɗayan waɗannan dalilai, duk da cewa a cikin aya ba a faɗa ba. Wato hukunci da suke faɗa rasa ruwa a hukunci, akwai hadisin Abu Dawuda da Nasa'i wanda Al-Hafizul Munziri ya kawo shi cikin Mukhtasar Sunan daga Dawo dan Yasara mursalan, Ibn Sakani kuma yi wasalin hadisin a nasa sahihin. Har yau Ibn Sakan ya kawo su shawahidu kamar hadisin Abdullahi bin Abbas wanda isnadinsa zuwa ga Ibn Ishaq a Musnad nasa, kuma wannan hadisi har yau ya fidda shi ta kan Tabarani a Mu'jamul Kabir da Abdullahi bin Mubarak a cikin Kitabuz Zuhd nasa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bawali sai aka ga ya ce mama, aka ce da shi ya Rasulullahi innal ma'a qaribun minka, akwai ruwa a gaba da mu ba da nisa ba. Qala fala alila ablughahu, ce wata kila ba za mu kai ruwan ba, ku yi taimama. Kace to wannan duka annabi yana nuna sauƙin addinin ne, kar a tsananta wa jama'a. Kuma suka ce to ina kun kai ma hadisin a Arabi wanda kansa ya rotse, gashi yana da janaba, ya ce hal ajidu fil tayammum min rukhsati, akwai wata rukhsa da zan iya samu in fake da ita in taimama? Sai suka ce a sai dai kai wanka, ga ruwa. Shikenan kwara ruwa sai ciwo jijiyar jininsa ta tsinke, ta buɗe, ta zuba, sai ya mutu. Aka zo aka ga ma'aiki ya ɗora hannu aka ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah bai kashe shi ba, Allah bai ce yi wanka ba. Yace dan me ba su tambaya ba in su jahilai ne?
To shine musibar da ta samu al'umma, mutum bai sani ba kawai ta rage mu ce ya sani a ta rage da shi. Irin waɗannan yan tatsinan ne suka ba da wannan fatawar, ai aikin su kenan. To banda haka ai gwanda ma mai wannan fatawar ya kashe wanda zai ce da janaba ka daƙumi Qur'ani, da haila ka daƙumi Qur'ani, da biki ka daƙumi Qur'ani, wai ba komai ka shiga masallaci ba komai. Saboda haka suke cewa ba za a bi ɗan ɗariƙa sallah ba. Na ce wannan shine akasi. Mutumin da dai tun daga tsarki bai da sallah, ba ya da tsarki, ba ya da alwala, ba ya da yana za a samu sallah? Ya yi tsarki da tsofarodo, ya yi alwala da coca cola, kuma bayan ya gama ya yi san ba, kuma duk abunsa alwalarsa tana nan. Kaga wannan ai haɗari ne, haɗari ne bin su sallah, saboda za su yi alwala da kurora su zo su yi muku sallah. Sun ce ya halatta ai, kuma zuba komai kai alwala ka gama za ka fito ka daƙumi iyali, duk abin da kai ka yi ka fito kai sallah. Da wasu dalilai nasu suke kafa hujja da suna ganin watakila a babin wanka ma samu wannan magana mu daddoce gwiwarta. To wannan shine jama'a. Sai taimamar mai janaba ɗin. Akwai mazhabi wanda bai samu karɓuwa ba. Ainihin mai ra'ayin Sayyidina Umar bin Khattab da ɗan uwansa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a sahabbai su biyu. A cikin tabi'ai Aswadu da Ibrahim an-Nakhai sun zama masu ra'ayin mai taimama ba mai janaba ba zai taimama ba. Dalilin da suka dogara ga shi shine wa in kuntum janaban junuban fatahharu, in kun kasance masu janaba to sai ku yi wanka. Ta haka suka ce tunda Allah ya ce ai wanka ya kore rusar taimama ga mai janaba. To wannan shine ra'ayinsu. Amma al'ummar musulunci gaba ɗaya suna ɗaya gefen, cikin su sahabbai da ayyummatu baki ɗaya da tabi'ai. Abdullahi Al-Hafiz bin Abdul Barri ya ka hadisi حدثنا محمد بن جعفر zuwa kan Shu'batu zuwa kan Wasil dan Ahdabu zuwa kan Hakam dan Utaiba, ya ce Wasil ya ce na ji Abawa Il ya ce kana Umar radiyallahu ta'ala anhu wa Abdullah ibn Mas'ud wa ma khairun minni yaqulani in lam yajid ma ala musalli anil junub. Naji sayyidina Umaru da sayyidina Abdullah ibn Mas'ud wanda gaba suke da ni suna faɗa cewa mai janaba ba zai yi taimama ba in bai samu ruwa ba. Yace amma ni wallahi duk janabar da ke gare ni zan bugi ƙasa in taimama in sallah. Shi kansa mai riwaya. Hakamu ya ce wato ɗan Utaiba, na tambayi Ibrahim yana nufin Nakha'i, idan lam tajid al-ma'a wa anta junubun, idan baka samu ruwa ba tun daga fitar da kake yanzu ga ruwa a ka nemi ruwa ka rasa kuma kana da janaba, to ya za ka yi kenan ga lokacin sallah yayi? Sai ce la usalli, ba zan yi sallar ba. Shine fatawar da ya bashi Ibrahim an-Nakhai kenan. Hakamu dan Utaiba ya ce nace da Abu Ishaq, na samu labarin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana cewa idan ban samu ruwa ba ba zan sallah ba ko da zan kwan 30. Haka ne gaske ne ku kuka zauna da shi, gaske ne ya faɗa? Ya ce na'am haka ne ya faɗa. To kun san su da lalibe lalibe, wataƙil ana nan wata nan sai sun taso da wannan ita ma sun lalubo ta, su ce ai sun gano ma ga sayyidina Umaru ga abin da ya ce, sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ga abin da ya ce, dan haka ma a ba mutane hutun sallah. Au ai sun daɗe da ba da hutun sallah tunda sun ce ba a ramuwa. Ni na ji daga irin fatawunsu sun ce in sallah ta wuce ka ba a rama ta. To ga kuma wata ta ƙaru, mai janabar da ba zai iya alwala ba, da haka ba zai sallah ba ko da zai kwanta 30. To kun ga addini ya daɗa rikicewa kenan. To waɗanda suka saba musu kuwa sun kamo hujjoji waɗanda suka fi nasu ƙarfi. Daga ciki akwai riwayar Bukhari da Muslim. Wani mutum wato ya zo masallacin manzon Allah, aka yi sahu aka yi sallah, annabi ya jiyo sai gan shi mu'tazilan lam yusalli, yana gefe bai sallah ba. Sai manzon Allah ce mama na aka ya fulano an tusalliya, me yana kai sallah? Ala asabatni janaba, ya ce janaba ce ta same ni, wala ma a kuma ban da ruwa da zan wanka, da haka ban yi sallah ba. Sai manzo Allah ce alayka bis sa'idi fa innahu yakfika, ga fuskar ƙasa ka bugi ƙasa ka yi taimama ya ishe ka. Sai wannan ya kore wancan hukunci, idan nassi ya zo ijtihadi ya ƙare.
Har yau Bukhari da Muslim din suka sake ruwaitowa ta kan Ammar dan Yasir, ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin fa ajnabtu, annabi ya aike ni cikin wata buƙata, janaba ta same shi, falam ajidil ma'a, ya ce bai samu ruwan da zai wanka ba, fa tamarragtu fi sa'id, sai dinga birgima a ƙasa, wato ijtihadi kenan, kama tamarragu dabba, irin yadda dabba ke birgima, ya birgima nan ya birgima nan. Yayi sallah, yayi bayan ya gama birgima ya buga ƙasa, ya taimama ya sallah. Wannan birgima a matsayin wanka, taimama a matsayin alwala. Yace na zuwa annabi fa zakartu zalika law nace ya rasulullahi ga ƙoƙarin da ne. Fa qala inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Yace ya ishe ka kawai kai haka da hannunka. Summa daraba yadayhi alal ardi darbatan wahida, summa sa shimala alal yamini zahira kafaihi wa wajhahu. Wa ke ce ai ba sai ka wata birgima maka buga haka kawai, kai haka kai haka, kafaihi ma iya nan ya shafa kawai, ya mai haka, yayi haka, ya shafi fuskarsa. Ce ya ishe kan kai haka sai kai sallaka. To shine to rigima ta biyu, as-sa'idu tayyib, fata yamma Musa sa'idan ɗayyiban tumi sa'idu tayyib din. Al-imam Ahmad sai ce ƙasa kaɗai ita ce sa'idu tayyib. Shine na Shehu Abdul Qadir ya ce lahu gubar, saboda su ba su yadda da abin da ke ba ƙasa cikin sa ba, sai wanda zai ba da ƙura in an buga shi, shi za a yi da shi. Saboda hadisin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i, Ibn Majah, Ahmad, Bayhaqi, dukansu daga Jabir da Abi Zarr da Sahal dan Sa'ad At-Tustari, Abu Hurairah, Ibn Abbas, su suka ruwaito. Annabi ya ce ju'ila lil ardu masjidan wa turbatuha dahuran, a wata riwaya an sanya min ƙasa masallaci, turbayarta kuma a ban tsarki. Sai ka ce to lallai sai dai da turba, sai da ainihin wato ƙasa kawai za a yi. Imam Malik ya ce a'a, wannan hadisi bai ayyana ƙasa ba, ya ayyana nau'i ne. Turɓaya nau'i ne daga ƙasa. Ya za ku yi da yadda Allah yake sifanta sa'idu ɗin kamar aya ta 18 cikin Kahfu, wa inna la ja'iluna ma'ala sa'idan juruza. Me ma'anar juruzu da Allah ya sifanta sa'idu da shi? Turabu ne ya ce ko kaɗan saldu, ƙasar da ba za ta nomu ba ita ce juruzu, kuma Allah ya sifanta sa'idu da ita. Shi da haka ba ku gano ba. A wata ce sa'idan zalaka, na ma'anar zalaka ni tsakon kwani ba za ta ne ta haka nan, ku daina magana turab, wani nau'i aka ayyana. Ina kuka sayin hadisin yusharun nasu ala sa'idin wahidin, za a tashi mutane a fuska ɗaya. Ina kuka kai hadisin al-Imam Ahmad inda yake faɗa wa indahu masjiduhu wa dahuruhu, yana faɗar falalar al'umma su da abin da ake bance su da shi. Yace duk inda sallah ta kama ka ga masallacin ka ga ruwan tsarki, shine ƙasa. Ai bai ce sai ka taɓa inda turɓaya take ba, wani gun rairayi ne, wani gun taɓo ne, kwankwani ne, wani gun farar ƙasa ce, wani gun jangargari ne, wani gun koya ce. Amma na ce inda hu masjiduhu wa dahuru, ba wani dalili da za a ce sai a ƙasa. Imam Malik ya ce da haka ku aje wannan magana gefe. Har yau ga hadisin Abu Dawud da Tirmidhi wanda annabi ya ce inna Allah khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi. Allah ya halicci Adamu daga dankar da ya danke ta daga dukkan ƙasa. Ashe tun da ce ju'ilan liyal ardu, gashi yana bayanin ardu din dukkan nau'in ƙasa ba inda ba ɗibi jinsin ta ba, kuma annabi kira ta ardu. Dan haka fa ja'a banuhu ala qadar tilkal qabda, sai ƴaƴan Adamu suka zo daidai da yawan wannan kalolin. Wani gurin ja'a minhum al-aswadu, baƙar ƙasa ce kamar ta tsakuwa kenan, sai mu muka fito haka. Wal abyad, wani gun fara ƙasa ce fara kamar ƙasar kamar Azerbaijan ɗin nan, daga jirgin sama na hango ƙasa fara fat kamar farar ƙasa irin tafentin nan, muka wuce ta a wani sarari na Ubangiji. To irin wannan ƙasar su kuma sai suka fito farare. Wata ƙasar ja ce, wata ƙasar tsakanin haka take, ya ce baina zalika waja amina sahli wal hazani wa baina zalika wa minhum al khabis wa tayyib wa baina zalika. To da kai ce duk wannan sunan su ardu. Waju ila lil ardu masjidan wa dahura, ka ku keɓance. Kun ga malikiya jama'a, tun inda aka buga aka bugo sai kaga hankali ma jin daɗin ra'ayinta, wai ba fa ban kai ba. Sai mas'alar niyya a taimama. Wato ita niyya a taimama ba a samu saɓani kanta ba. A alwala na muku bayanin saɓani, to a taimama babu. Sun haɗu har su Hanafiya ɗin wanda suka ce alwala niyya ba sharaɗi ba ce. Dalilin da yasa suka yadda a taimama niyya sharaɗi ce, sun ɗauki taimama wani aiki ne idtirari, ita ku alwala aiki ne ikhtiyari.
Haka ka zo alwala, alwala za ka yi kawai, amma wannan ƙasa za ka buga a matsayin larura, dole mai sa a yi. Sai zama kamar matsayin mutumin da zai yanka rago ne, ya ce ya niyyar na yi niyyar rago zan yanka, da wanda kwa mushe tarar zai ci sai ya ci, to Ubangiji dai kana gani, sai ya ɗaura aniya ta cewa to fa larura ta samu yau, mu ma za mu zama su. To ya ce saboda haka ita taimama niyya a cikinta dole ce, amma alwala ba dole ba ce abun Imamu Abu Hanifa. Dan haka dai a mas'alar taimama sun haɗu baki ɗaya. Sannan wajen tartibi, a gun tartibi sai aka samu saɓani. Mu a Malikiya tartibi a alwala farilla ne, amma tartibi a taimama mustahabi ne. Shi kuma Abu Hanifa a gunsa tartibi a taimama a alwala da taimama wajibi ne. Ya kafa hujja da cewa Ubangiji ya rattaba famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, da ka Ubangiji ya rattaba bai rarrabe ba, saka sai ka rattaba kai ma. Amma Maliki abin da take cewa ya zo a sahihin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin cewa wanda muka karanta yanzu ɗin nan, hadisin Ammaru da ya ce ya kafi ka an taf'ala biya dai ko an taqula biya dai ka haka za ku sata daga nan Allah. Da ya tashi ya yayi, ai da ya bugi ƙasa sai ya shafi hannaye, sai ya shafi fuska, haka Ammaru ya wasafta. Suka ce to shine almuballighu anillahi, inji Imam Malik, ya ce manzo Allah shine mai iyarwa daga Allah. Tunda ya shafi hannaye ya shafi fuska, wancan adabin bai fa'idantar da tartibi ba, da ya fa'idantar da tartibi da annabi bai saba masa ba. Amma a alwalafa ba a taɓa ruwaitowa ya fara da wanke ƙafa, sannan ya wanke shafi kai, sannan ya wanke hannu, sannan ya wanke fuska ba. Amma a taimama a ruwaito. Don haka tartibi a taimama ba dole ba ne, amma a alwala dole ne. Abu Hanifa ya ce a taimama dole ne, shi kuma ya tafi ga janibin aya waccan. Har yau Malikiya ta ce sharaɗi ne sai an darbi, saboda duk aya ta zo darbi ta zo. Abu Hanifa ya ce ba sharaɗi ba ne, aya cewa ce kawai famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Da haka kawai duk da sigar muddin dai an taɓo shi aka shafa ya isar, Allah bai sharɗanta ba. Imami ya ce a'a, sharaɗi ne sai an buga haka, kakka aji sai kai ruf haka an buga. Ina jin daga nan wasu suka ɗauko ma in an gama alamtar kaifan nan sai an buga. To wannan ba taimama ba ce, ajiyewa kawai za ka yi. Ai ba kai za ka yi aikin ba, mala'iku ne za su yi. Ko da yake na taɓa jin wani malami yana faɗar hujjar bugawar, yayi wani istinbadi, wa afara'aytum in asbaha ma'ukum gaw. Saboda haka shine hujjar bugawar. To a taimama wannan haka ne, Malikiya ta sharɗanta. An ji wannan ko? A sannan Malikiya tana kan cewa bai halatta ba a haɗa sallah ta farilla biyu da taimama ɗaya, saboda hadisin Abdullahi bin Abbas yana daga sunna Allah yusalli rajulu bitayammumi illa salatan wahida, kan mutum ya sallaci farilla illa guda ɗaya da taimama, in zai kuma yin wata ya sake taimama. Har yau kuma suka tafi kan cewa ya halatta ma'a wujudul ma'i wal qudrati alaihi fi ghairil azaimi a isti'malin taimama abubuwan da ba azaim ba tare da garuwa ayi taimama ya halatta, saboda hadisin Abu Dawud na Abdullahi bin Umara wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama marra rajulun bi rasulillahi, wani mutum ya wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana zaune akan hanya, wannan mutum sai ya sallama, annabi shi kuma ya fito daga maciwayi, fa sallama alaihi falam yarudda alaihi, annabi bai mai da sallama ba. Wannan mutum sai ya wuce, su dai sun ji ya sallama kuma sun ji annabi bai mayar ba, sai suka kuma annabi farak ya tashi ya ji ya bugi bango, ya bugi bango sai ya shafi fuska ya shafi hannaye, sai ya ce wa alaikumus salam, ya ɗaga murya yadda wancan ɗin ya ji. Sannan sai kira shi sai ce kaka ga kayi sallama ban mayar maka ba, innahu lam yamna'ani an arudda alayka salam illa ani lam akun ala tuhurin. Yace ba ni da tsarki ne daga makiyoyi na fito, shi yasa ban mayar ma da sallamar da kai ba. Ina masu adin baji Qur'ani ba tsarki, wa alaikum salam kawai annabi ya kiya faɗa sai da ya taimama.
Amma limaman nasu da suka dora su kan wannan shiririta, Shehu Albani yana cewa wannan hadisi rarrauna ne na Abu Dawuda. Haka yake, rarrauna ne wannan, ba wani dalili za a ce ba za a faɗi sunan Allah da abin nan ba, sai an yi wani taimama. To hadisi sahihi ne jama'a a gurguje, domin ya zo da ma'anarsa a Bukhari da Muslim, ta kan Yahya ibn Bakir a Bukhari, a Muslim ya kawo shi mu'allakan ta kalle su dan Sa'adu. Ashabu sunani kuma dukan su hudun, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, duka sun ruwaice shi. Wannan a lamba ta 16, wannan a rakami na 90, wannan a na 36. Ahmad dan Hanbali ya kawo shi da lafazin tawadda a maimakon tayammama, ta alwala ma yayi, ya maza yayi alwala ta gaggawa, sannan ya amsa mai sallama, ya kuma kira shi ya ce inni karitu an azkura Allah illa ala tuhurin, naƙi raina ta ƙiyar dan mun ambaci Allah ban yi tsarki ba, in ce wa alaikas salam ban yi tsarki ba. Babu Qur'ani ba su izu 60 zancen Allah. Wannan kuma salam din ita ce tahiyyar dama alqur'ani. Wannan magana ta wannan taba'a da muka kawo tana nan a cikin juz'i na 4 a shafi na 345 na Musnad, a juz'i na 5 shafi na 80 har yau, a Abu Dawud raƙami na 18 juz'in farko, a Nasa'i raƙami na 37, Ibn Majah raƙami na 350, Darimi a juz'i na 2 shafi na 278, Ibn Khuzaima juz'i na 1 shafi na 103. Har yau Ibn Hibban shi ma ya kawo wannan mutaba a shafi na 803, Hakim a juz'i na 1 shafi na 167. Har Zahabi da kansa ya yarda da wannan hadisi sahihi ne. Ina mai caka da kuma Qur'ani ba tsarki, ƙarya yake. Kai kai ya baro. Tabarani a juz'i na 20 shafi na 229, Baihaqi juz'i na 1 shafi na 90, dukansu daga Abi Sasana ta kan Al-Muhajir ibn Qunfuzin daga manzon Allah. Muhajir ibn Qunfuzin yana cikin sahabbai na ƙarshe ƙarshe, hadisi ɗaya ne da shi. An ji wannan ko? To wannan shine magana ta bi, ku kiyaye a gurguje, ku kiyaye a gurguje, saboda ana nan sai a rubuto mun tambaya, wani ya ce a kama Qur'ani ba tsarki, duk bayanan nan da ka gama yi, kamar magana nan ta Abu Talib kasa takwas ne kuma ana rubuto mun tambaya akan ta. Jama'a sun yi saɓani wajen mas'alar maida sallah ga wanda ya ce mama, wanne ne yafi, ya mayar ko kai ya mayar? Dalilin saɓanin nasu akwai hadisin Abu Dawuda, Nasa'i, wanda suka rawaito ta kan Abu Sa'id al-Khudri, ya ce kharaja rajulan fi safarin fa hadarat as-salatu, wasu mutane biyu daga sahabban manzo Allah sun yi tafiya, lokacin sallah yi walaysa ma'ahuma ma'un, a tare da su ba ruwa, fatayammama sa'idan tayyiban, su suka taimama da fuskar ƙasa tsatsarka, sun ba waje dalma a fil waqti, bayan sun yi taimama sun yi sallah kuma suka matsa gaba sai ga ruwa. Fa'ada ahaduhuma ko ahaduhuma salata wal wudu'a wa lam yu'id al-akhar, ɗayan su sai ya maida alwala yayi sallah ya sake wata, ɗayan ku bi ba. Sai suka dawo, kowa yana son ya ji me ra'ayin annabi game da aikin da yi, ko kuwa hukuncin annabi game da aikin da yi. Suka ce muka zo annabi muka ambata masa, fa qala lil ladhi lam yu'id, sai ya faɗa wa wanda bai mai da sallah ɗin ba, ya ce asabta sunna, ka dace da sunna, abinda ka aikata sunna ne, wa ajza'atka salatuka, kuma sallar da kai ta isa. Wa qala lil akhar, ya ce da wanda ya maimaita alwala da sallah, lakal ajru marrataini, lada biyu ya tabbata gare ka. To wannan ma akwai wata ishara mai kyau a nan. Kar ku damu dan suna kore mana sunan sunna, suna ne mai kyau, muna murna da shi, amma gashi annabi ya tashi shari'a a nan, mai amsa sunan sunnan lada ɗaya samu, wanda aka kore wa sunan sunnar ya karɓi lada biyu. Muhimmi dai aikin ya dace da yardar annabi, ba sai an baka wani laƙabi ko suna ba. Kun gane zance na? To bayan duk kaiwa da komowa, dama na san haka za a yi na matsalolin na taimama, na ce to su ma irin na sallah ne. Abin da za mu mu dinga kamar abin da ake cewa sa albarka ko neman albarka, mu ce mu tankaɗe matsaloli, to sai karatun ya ƙi tafiya. Kun ga dai gashi ta biyu muka yi, muna kuma da shafi nawa ne a littafin nan jama'a? Fan taɓo sama ga sanan dai.
To har yanzu ba mu gama, sai yau muka gama shafi, muka gama falle na uku tun daga fara karatu. Idan muka daga ta wannan tafasilu jama'a, ai magana da na faɗa sai ta zo. Sai a waye gari Malam Abdulkadir ka fara ratsa farin gashi. A bari mu dunkule. Wallahi sai a yanzu na fahimci da me ake cewa ta sa an ɗaura alƙali, mai ɗaurowa ta ɗauro an ɗaura alƙali. Wallahi lazima sai yanzu na fahimci sirrin da ya sa sun muktasar suka bi wannan hanya da suka bi ta sassabe da sassaƙi magana guntuwa guntuwa, zance da ya kamata a bashi jumla kamar 30 ko 40 sai a yi shi a kalma biyu. Inda sun dakata su dinga fito da abin da bahasin malamai yake kai, to ba radda za a yi fikihu babu shi. Kai ma ɗin da zaka dubo zai ka zo ka ba da fatawar zuwa jima ka mance me kace. Amma wanda bai gane wannan haƙiƙoƙin ba sai dira kansu, saboda ya karanta wani ɗan hadisi. Yanzu kamar jama'a wannan bahasi da na duba shi na duba shi na ga abin da ya fi sauƙi kawai mu dai tsitsinto zantuttuka mu faɗa wanda ya daidai wanda bai da bai ji. Ya kamar Shehu Khalilu ko Abdulsami Al-Abi ko na gaba da su irin su Ibn al-Majishuna, irin su Suhununu ko irin su Ibn Makula, waɗannan ya ba sun su zai kama jama'a. Idan waɗannan ko Bandaru muna tafi za ku zama baƙi, za ku zama 'yan gida a aljihunsa. Ba mun shigo matsalar fikihu ba yanzu, an gama da maganganun wajaji da shauƙi da tauƙi. Can za a yi ta faɗan su Junaidu da su Shibli su Horawardi su Dawudu Da'i su Habibul Ajami. To yanzu kuma za an bi wani layin daban. Hanyoyi ne ai addinin, hanya hanya. Yanzu an bi wata turbar, za ku ta jin kuma sababbin sunaye, kuma ana nutsawa ne ana daɗa barin milamilai a baya. Jama'a mu wuce a gurguje. Hanafiya a gurguje game da taimama sun halatta a haɗa farilla biyu da taimama ɗaya. Malikiya da Shafi'iya sun ce bai halatta ba sai in nafila ce. Ita ku Hambaliya suka ce za a iya jam'in farilla biyu qada'an la ada'an idan ramuwa za a yi. In ramuwa ne to ko farilla nawa ce sai kai taimama ɗaya ka yi su. Idan kuwa ada'i ne ta lokacin ce za ka yi ta ba ƙaza'i ba, to ba za ka haɗa biyu da taimama ɗaya ba. An ji wannan? To shine game da wato sallatar sallah biyu da taimama ɗaya. Game da ruwa kuwa sun ittifaki idan an samu ruwa kamin lokaci ya shiga to taimama ta ɓaci. Dukkan su sun haɗu kan wannan. Ka gama taimama za ka tada sallah sai ga ruwa, da ɗaukewa aka yi sai kuma gashi an kawo, ko dai ya samu ta wata hanya taimama ka ta warware muddin baka shiga sallah ba, bisa ittifaqin malaman mazhabobi. Shine wata ƙa'ida suke cewa iza wujida al-ma'u ko iza jaa al-ma'u badala tayammum ko. To saboda haka wannan shine mas'alar ittifaqi. Iktilafi kuwa tsakanin Malikiya, Shafi'iya da Hanbaliya sun yadda cewa idan kai taimama ka ce Allahu akbar sai ya zama na ruwa ya zo, ba za ka katsa sallarka ba, sai ka ci gaba ka idar da sallarka. Allah ya ce wala tubdilu a'malakum, an shiga aiki to ka ba magana bata aiki. Hanafiya ta ce kalla, in dai ruwa ya zo sallah ta ɓaci ko an tayar. Ɗin nan fa jama'a mas'aloli ne, hadisai ne fan taɓo zan maratata, kowanne da nasa da ya dogara da shi. Sannan har yau suka kuma ittifaqi kan cewa bai zama wajibi ba mai da sallah ga wanda ya riga ya taimama yayi ka'idar sai ga ruwa, to zaɓi ne, amma ba inda ba mazhabin da ya wajabta sai ka mai da sallan nan, ko da kuma lokacin da yalwar da za a mayar, sai dai rinjayarwa tsakanin wanne ya fi, a nan suke saɓani. Har yau sun kuma yin saɓani cikin hukuncin gazawa ga birar ruwa ɗin. Yayin da mutum ya zama na ga lokacin sallah yayi kuma ya gaza ga birar ruwa ko ba zai iya taimama ba, kamar wanda yake an kulle a kurkuku ko mara lafiyan da ba zai iya sakuwa ya taimamar ba ko ba mai miƙa masa, ya zai yi? Malikiya sai ta ce tasqutu anhu salatu ada'an wa qada'an, wannan ba sallah kansa ta saraya, la qada'i wala ada'i, ba zai ta lokacin ba ko ba zai rama ba daga bayan lokacin ta ya fita.
Hanafiya da Shafi'a suka ce yusalliha ada'an wa qada'a, su kuma sai suka akasta, suka saba Imamu Malik din, suka ce zai sallace ta a lokacin ba alwala ba taimamar, kuma sannan in ya samu ruwa ko ƙasa zai taimama ko ya alwala ya sake yin wata. Hanabila suka ce tajibu ada'an wa tasqutu qada'an, sai suka akasta, suka kora ɗaya suka ɗau ɗaya, in ji malaman Hanbaliya. Suka ce sallah ta wajaba kansa ta lokacin, sai tashi ya yi ta, wata sukudu a qada'an, in lokacin ta ya fita ko ba zai rama ba, ya yi ta ba alwala ba taimamar, in lokacin ta ya fita kuma ba zai rama ba. Zahiriya ko suka ce tasqudu ada'an wata jibu qada'an, idan har ya zamana lokacin sallah ya ba ruwa babu abin taimama ba ikon yin su, to sallar ta faɗi ada'an a lokacin, kuma tana nan wajibi kansa qada'an daga baya in ya samu ruwa. To kun ji waɗannan hukunce-hukunce guda shida a dunkule fa kenan. Amma in kun ce in fito muku da hujjojin kowanne, to sati mai zuwa sai ku haƙura mu kuma tashi kan maganar taimama. To ya kamata mu wuce me karatun mu na gaba ne, ko yau ma mu ƙara ne? Wa amma daratul kubra fa nazkurwa fi bab adabil khala insha Allah. Mu ci gaba da karatu. Ko mu dai mu ci gaba da bayanin taimama? Wannan mu ci gaba da karatu. Tambayoyi aikin Allah. Na'am Turai. Saboda ba mu da wani wakilci, wakilan namu duk galiban sun fi wakilta aljihunsu ne, sai mu dinga iyarwa dai. Za a yi magana ne? To in bari a yi mana. A iyar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, malam ya kurara karatu yau duk ya sa zukatanmu sun yi laushi, saboda an yi maganganu akan matsaloli na fiqhu, akan abin da ya shafi addini, wanda ya kamata a ce bayan an gama karatun nan kowa yana mallakar ƙasar ɗin yana bita a gida, domin ‘yan izala ba sa fitar da ilimi irin wannan, ko an ji ko an so an san haka abin yake. So dama na so na taso, sai zama kafin in taso har an miƙa masa wannan takarda da kuke ganin ta yanzu gata, takarda ce mai shafi 2, ita ce yanke hanzari. Duk abin da ake faɗa shekara kusan 4, to yanzu an yanke wa mai kokonto hanzari a kansa. Idan muka bi hanyoyi a ƙarƙashin ƙasa wanda za mu datse wasu illoli da ake so a yi wa musulmi da musulunci da sufaye, ya zama abin ya fi ƙarfinmu, to amana tana wuyanmu, sai mu fito mu muku bayani. Kuma ya rage na mabiya hanyar sufaye su ga me za su ɗauka a ciki. Gashi wannan takarda ce da gwamnatin jiha ta yi umarni a 16 ga watan jiya cewa a ba wa 'yan izala gudunmawa su samu filin da za su gina sakatariya a cikin Kano, su gina masallaci, su gina makaranta, kuma da motoci na wa'azi. Da muna murna wata 5 da suka wuce Allah ya kawo wata hanya ya koran mana ƙungiyar Almuntada. Muna farin ciki da wannan domin su suke ci da kuɗi ake wannan aikin. To sai gashi a sati 2 da ya wuce
Wanda ya sa
an ƙunso shugaban Almuntadan ya taho a cikin likitoci masu aikin ciwon ido ya dawo Kano, wanda har tsare shi aka yi Abuja kowa ya sani, amma saboda munafunci na mutanenmu yanzu an sawo shi a cikin masu aikin ciwon ido.
na inna lillahi.
Saboda haka muna gaya wa hukuma mun gane, kuma muna sane muna gani, ba mu kuma yadda ba. Wannan takarda gashi shugaban wato kwamishina na ƙananan hukumomi shine ya rubuta ta, Abdullahi Rogo, cewa ƙaramar hukumar Tarauni da ta Municipal da ta Nasarawa da Fage da Gwale da Kumbotso da Dala an ɗora musu lalle su samo wa Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna inda za su yi sakatariya Da kuɗin da za su gina masallaci, su gina makaranta, su sai motocin wa'azi. A watan jiya aka sa hannu akan takardar gata.
La ilaha illallah.
Ina muke yan dala'ilu? Ina muke yan ishiriniya? Ina masu yaban manzan malamin yayi akan wannan yayi? To abin da yasa ba kowa ne a cikin mu yake fitowa yake magana ba, an ce idza qama bil ba'd saqat an, tunda ya tsaya da wannan janibin, to sai mu raka shi kawai mu dafa masa baya, ko ya sani ko bai sani ba. Kullum a wannan abin da yake yi, kowanne ɗaya ma daga nan ba mu ba, yana kare irin matsayinsa. Haka ne ko ba haka bane? To amma muna so mu gaya musu ba shi kadai bane. Wallahi idan suka ci gaba da fito da abubuwa irin wannan, za mu fito baki ɗaya. Kuma yanzu muna saurare mu ga me Muhammadawa za su yi akan wannan. Duk yaudarar da ake aibu a musulunci, munafiki wanda Allah yake faɗa a kan ya ƙuluna bi afwahihim qulubihim, su shiga rediyo kullum abin da yake cikin zukatansu ne. To yanzu yau idan an rufe Muntada aka buɗe hedikwata ta Izalatul Bid'a, to kuma me ya rage mana kenan? Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khair.
Takardar nan kowa ya mallake ta. To amma saboda akwai hanyoyi da muke bi muna samo irin wayannan abubuwan, idan suna fita za su toshe.
In suna fita
Saboda haka gashi mun zo da ita, mutum biyu uku za su iya gani su karanta masu fahimtar Ingilishi, da sunan Izalatul Bid'a raɗa-raɗa da kuma sa hannun duk wanda ya kamata ya sa hannu. Munafukan nan sun saka hannu a basu wannan damar. An kuma ma fitar da kuɗaɗen, yanzu ba mu san miliyan nawa suka karɓa a kuɗin waɗannan ƙananan hukumomin na cikin gari ba.
A jama'a, maganar nan ni da ban so yadda malamin ya faɗa, na so ni in tsaya ɓangaren kawai ruwan maraji'u ɗin, abin da ya shafi irin wannan na kutun gula da take gudana a ofisoshin gwamnati a yanzu, wanda ƙuri'o'in masoya manzon Allah ne a farko, a yanzu kuma munafukan jagorori na ɗariƙa wanda suka mai da ɗariƙar neman abinci. Dan yanzu akwai mutumin da aka zo jiya ake gaya daga Rogo, ake gaya garin shi Abdullahi ɗin, da Abdullahi ya kira shi ya shirya mai walima a gidansa, har gayyata ta yake Rogo da in je kamar annabi ya zo yana rawar jiki, da aka dan karamar kuɗi yanzu ya koma Rogo, banda raba tsakanina da jama'a da mun yarfa bai da aikin yi. Daga baya suka gano su mutanen Rogon Abdullahi ne ya kira shi, ya zo ya mai lafadiya, ya cika mai aljihu da abin duniya, ya saita shi, ya je shiga cikin ƙadarawa, ba ƙadari ne, yake ta ƙoƙarin tsitsinke igiyar alaƙar jama'ar Rogo wanda suke tare da gidan Ƙadiriya musamman ne. Jiya suka zo daga Rogo ake mun wannan bayanin. Wannan daga ɓangaren Ƙadiriya kenan. Daga ɓangaren Tijjaniya akwai wanda sanda na taɓa zuwa yana gabatar da ni har kuka yayi, amma da ya danki abun duniya ya cika aljihunsa da shi, yana cewa ta hoton su Shehu Ibrahim ya jujjuya, ya ce kowa ya yi fahimtarsa, shi ya daina magana ga cewa a zo a yi wata fahimta guda ɗaya. Ta kai ga yanzu duk juma'a idan ya hau mimbari, maimakon da wa'azi da yake yi a mimbari, ya koma gaban da wanke wannan gwamnatin ta wahabiyanci ta Izala ba aikin da yake, ba Tijjani ne, wancan ɗayan ba ƙadire ne. Cikin birni da ƙauye yanzu aikin da suke ta yi kenan, a samu bara gurbi, rubabbu, makwaɗaita, karnuka a jasu, a dinga sa suna raba hankulan jama'a. A ƙasa kuma ana yau Izala aiki tukuru, ana kafa ta, ana yi mata gata. To yanzu yadda suka ɗau usulubin kenan. Wannan yanzu takardar da aka karanta, wallahi ina rantse muku abin da Allah ya fito da shi kenan. Amma wallahi abin da yake ƙasa wanda suke yi, da girman Allah na rantsi, har da ban gan shi ba da idona, ya ninninka wannan da yanzu aka ji. Gashi yanzu ana magana a gina sakatariya da dukiyar jihar Kano. A zuwan da suka yi mutan Rogon ajiya suke bani labari, wani ɗan kango ne a Rogon Izalar ta sama wai za ta gina shi. Abinda aka sa dukkan ƙananan hukumomin nan sai da kowace ta ba da miliyan ɗai-ɗai. Abinda aka ittifaqi gun bai ci miliyan 4 ba, amma sai da aka haɗa musu miliyan 44 aka ba su a jihar Kano. Har yau An daɗa ba su wani aiki wai na siga su abin nan lokunan maguza ko haƙa rijiya ko musu jawo hankali dai. Wannan duk abu ne na ƙoƙarin a mamaye mu da ƙarfin mulki a mana talala. Abin da aka ware musu miliyan 120 a dukiyar Kano, an ba su miliyan 100. Yanzu rigimar da ake da su, maganar sauran miliyan 50 da suke cewa aikin ba zai tafi ba sai an ƙarasa ciko musu ita. An jajja waɗanda aka ja, an ba su ‘yan wasu kutattarin motattaki, wanda duka duka wannan mota ƙadarma ko ta miliyan kaza ce, ba aƙidar ka aka yi wa gata ba, rusa ta aka yi. Wato irin misali yadda ake wa ɓera a talko, a sa yadda dawa ji ɗoyin ta taho, talko ya kama shi a huta da shi, ba da dawar zai ci ba. Wannan shine abin da nake ta faɗa, nake maimaita mutane su fa buɗe ido, su fa buɗe ido. Sanda aka yi wata magana a kwanan nan aka yi ta, ga tafiyar kuma yanzu an niƙato ta ana kuma yi, idan mutane ya rufe, saboda akwai jagorori maciya amana, ana nuna garami garami, saboda yanzu mulkin carab sun riga sun kama, kuɗi na hannunsu ba wuya, yanzu miliyan kaza sai a fidda ita, da ka daga kai ko an ga kana neman ka dafa gaskiya sai a kira ka, za ka yi haka, kai ma ka daga ta waɗannan yara, sai a kawo miliyan 2, 3, 4, 5, yanzu nan aiwa mutum kyautar ta, sai ka ji mutum ya dago ya dawo daga baya yana taɗewa yana yaƙar abin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan yaƙin ya ci gaba a haka za ku zama shaidu a gaba. Gwargwadon iko mun yi, dan adam yana da iyakokinsa, in ikonsa ya ƙare ido zai sa. Wannan dama da muke gani a san tsadarta, idan tafiyar nan ta ɗore aka mutane ba su farga ba, su waɗanda aka ja ɗin jama'a su maganin su mana. Kawai a sa mutane ido akan ɗan abin aljihun su dinga cin amanar addinin su, amanar iyayensu, amanar ɗariƙar ga ta ƙirƙiri ita ake son a karya. An ja su su ana ni'imta su da ɗan abin da bai taka kara karya ba, sun ba da kai sun yadda ai wannan al'amari. To wallahi mu sani ba yaƙi ne wanda kamar da wannan Abdul ya faɗa da zan zauna a nan ko shi a yi ta yin sa kawai da hujja a haka ba, sai ba kowa ya gudunmawa ba, sai kowa irin gudunmawar da zai fa yayi. Kuna ganin kwanan nan aka yi abin da aka yi na maukibi, kwanan nan suka ɗauki wani digirgishili aka ba shi abin duniya 300,000 suka ba shi, har a wani cikin kuɗin an kawo mana. Ya yarda cewa wannan 300,000 ta fiye masa tiyaga ɗin da aka zazzaga wa ‘'yan uwansa ƙadirawa da gidan Malam Nasiru Kabaran da yake cewa ba ni da guru ban da layu, biyarka ita ce magani na. Aka kewaye gidan aka dinga ruwan tiyagas a ciki. Muna da wanda sun mutu, muna da wanda har yanzu suna gadon jiya. Wannan ciwon mu da muke da lafiyar har yanzu a jiyarsa muke, saboda 300,000 da 'yan motar hawa. Ya ce shi ya amsa gayyar aje gidansa a yi, aka ce an tafi maulidin Kadiri a gidansa. To irin waɗannan su ne fa idan mutane ba su buɗe idonsu sun fito da gaske, an nuna musu an gane su, an nuna musu kuma za a iya komai akan wannan al'amari ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, su za a yi amfani da su a murƙushe ɗariƙa a zariranta. Muna maimaita mutane a shaida mun faɗa wannan. In an gane an gaskata ba a yi wa ba a irin ta Sayyidina Ali da jama'arsa ba, sai da magana ta ƙare sannan aka zo ake ta magana shi'a shi'a daga baya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu kayyasu ba su ma inda ta faru abin da ya faru gare su gashi nan ana gani. Dole a buɗe ido a tsaya a yi abin nan fi sabilillahi. Duk mutumin da zai munafunci a tafiyan nan jama'a ba ku ba kara da shi, ko ya fito a yi rigiman nan a kare lamarin nan, amma sai an zo magana ɗariƙa yanzu nan na faɗa an je an yi sun je sun yi taro a cikin unguwar ɗan dabu, wanda ya gaito su ɗan baƙadire ne, suka je suka cin mutunci suka zagi kwasa kafirta kowa. Waɗannan irin munafukan da aka jajja yanzu ba wanda wannan abu zai dama. Ni aka zo aka gayyata yanzu na je ne magana, amma an zo magana ɗariƙa su za a amfani da fuskokinsu. Tun da ake rigimar nan ba wanda a cikinsu za ku shaida ya taɓa kawo ɗariƙa wani ɗauki na gaskiya guda ɗaya da za a ce yau gashi. Balle har amma mutane ba su yarda sai taɓa da kawai da ka amsa suna kaza, kai ne wani ɗan wani shi kenan.